To, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah buwaye gagara misali, wanda da ikonsa da yardarsa ya kawo mu wannan rana ta sallah, wannan lokaci mai albarka. Manema 'yan uwa da abokan arziki barka da an sha ruwa lafiya. Waɗanda Allah Ubangiji ka anshi rayuwarsu ba su ga wannan rana ba, Ubangiji Allah ka ji kansu, Allah ka yafe musu dukkanin kurakuransu, Allah ka sada su da rahamarka, Allah ka sa kuma ka sada su da manzonka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To, wannan laƙani ne wanda zan ba da ga 'yan uwa ma'aurata da waɗanda ma ba ma'auratan ba ne ba, amma dai ya fi tasiri ga waɗanda suke da aure. Eh, Ubangiji Allah ya ka ƙara taimakon mu. Wannan wani laƙani ne, mun sha zaƙi, mun ci matsi, mun sha maiƙo, mun sha sanyi. Ya kamata ga dukkanin mutum kai ƙoƙari ka yi irin wannan haɗin. Gashi nan. Wannan haɗi ya kamace ka ka yi shi. In Allahu ya yarda, tun daga kan zaƙi, tun daga kan matsi, tun daga kan maiƙo, tun daga kan sanyi wanda ka dinga sha. In Allahu ya yarda zai wanke maka cikinka, zai wanke maka mararka, zai wanke maka dukkanin wasu hanyoyi na jini naka. Wannan sauyu ga su nan kamar haka. Akwai jan gagai, akwai farin gagai, akwai tsamiyan maza, akwai gizaki, akwai gwano. In ka samu jan gagai, ka samu farin gagai, ka samu tsamiyan maza, ka samu gizaki, ka samu gwano, sauya ake nema. Sai kai ƙoƙari sai ka jiƙa su kamar yadda ka ga gashi nan gurin na jiƙa. Ga ruwan shi nan guririn yanzu haka ni kankin kaina zan ƙoƙari zan sha, zan yi sabis. Dukkanin jijiyoyi na jini na, dukkanin jijiyoyi na ruwana, dukkanin wani datti na mara, dukkanin wani datti na ciki, wata kasala, in Allahu ya yarda zaka rabu da shi. Yanda ake yin wannan haɗin, idan aka samu sauyin nan, sai kai ƙoƙari sai ka jiƙa su, sai ka samu irin su tafarnuwa, ka samu irin su citta, ka samu irin su kanumfari, sai kai ƙoƙari sai ka so su, sai ka samu mazan ƙwaila, ma'ana su garawar doki, sai ka jiƙa kamar yadda kuka ga na jiƙa. In Allahu ya yarda malam, idan kai amfani da wannan, za ka ji lafiyar jikinka ta dawo, lafiyar mararka ta dawo, wani kasala, wani abin nan, in Allahu ya yarda za ka ji kai abin nan. Idan kana da mata ma, za ka yi jin mu'amalarka da iyalinka in Allahu ya yarda ya dawo. Tun daga kan fitsarinka za ka yi jin bakin gwargwadon misali mararka ta yi wasai, ta yi rangbaɗau,